Ko jama'a, an shiga cikin wani irin hali wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba su dukiya su yi abin da Allah ya ce falaqata hamal aqaba wa ma adraka fakku raqaba, 'yanta bayi aw it'amun fi yawmin masgaba. To yanzu akwai wani sauti da aka fitar na wata mata da kuma na wani bidiyo cewa akwai waɗanda yanayi ya kai saboda ƙuncin rayuwa, mata ne wasu da aurensu, wallahi a wasu guraren sai idan sun ba da kansu suke iya samun abin da za su ci. Wasu suna mamaki, suna ganin abin kamar ba zai yiwu ba. Mu da dama muna harkoki, ma'ana mu'amaloli da mutane wajen su kawo mana matsaloli irin nasu, wallahi malam, mun san abin yana faruwa. Amma a babin amana akwai wanda in sun faɗa maka halin da ka suke ciki, in kana da abin da za ka yi sai dai ka yi musu, baka zuwa ka tona mai sirrinsu. To shi kuma yanayi na rayuwa yana iya sa mace duk kirkinta, duk imaninta ta canza. Idan kana so ka gane haka, tafi Riyadus Salihin, hadisin in talaqa salasatun nafar mimman kana qablakum, mutane guda ukun nan da Annabi ya bada labari, hatta awahumul mabitu, lokacin bacci da fadakalul gara, da suka shiga kogo, ba dutse ya zo ya rufe su ba? Da suka tashi suka ga ba hanyar da za su fita, ai kowa ya ce ba yadda za a yi mu fita daga nan sai dai idan kowa yana da aikin da i mai kyau in roƙi Allah da shi. Kun ga ɗaya ya yi tawassuli da aikin da ya yi ta fuskar yi wa iyayensa biyayya ko? To na tsakiyan cewa ya Allah, ka sani akwai wata ‘'yar amina ina son ta fiye da yadda mazaje suke son mata. Na neme ta, na neme ta, na neme ta, ina so ta ba da kayinta in yi amfani da ita. Ya ce sai ta ƙi. Ya ce hatta alammat biha sanatun min sini, sai da aka shiga shekara na fatara da talauci da babu. Ya ce faja'at ni, sai ga ta ta zo min da kanta, ala an tukhalliya baini wa baina nafsiha. Yanzu saboda matsatsi na rayuwa ta yadda za ta ba da kanta ga mutumin da yana neman ta ta kowane hali, ta ƙi ba shi haɗin kai. Ya ce na ɗauki kuɗi na bata don in yi amfani da ita, don ka gane yanayi ne da matsatsi na rayuwa ya tura ta. Har lokacin da ya yi shirin zai faɗa mata, sai da ta ce masa, ya Abdullahi, ittaqillah wala tafuddal khatama illa bi haqqi. Ta ce ka ji tsoron Allah, kar ka buɗe zobe in ba da haƙƙin shi ba. Wannan yake nuna maka cewa matsatsi, yanayi na rayuwa yana iya sawa mace ko mutu ne kirki ce, wallahi tana iya samun kanta a inda ba ta da option sai dai ta ba da kanta kawai. To wallahi wannan yanayin yanzu an yi me. To shi yasa kiran da muka yi jiya, Alhaji Shehu Buba a Bauchi ta Kudu da aka ce ya siyo buhun shinkafa sama da 5,000 ya raba ma mutane. Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntun, gashi malamin addini ne, ya fito da buhun shinkafa wajen 1,000 ya raba. To malamai, a duk tsoron Allah, duk wanda ya kwanta akan kaya to ya fito da kaya a taimaki mutane, ko kuwa? Sannan muna kira ga 'yan siyasa, irin abin da Alhaji Shehu Buba yi yanzu a yankin nan, adadin sanatocin da ake da shi, ko baka siyo buhu 5,000 ba, ka kwatanta wani ya siyo buhu 2,000, wani 3,000, wallahi za a taimaki mutane, za a yi me, za a rage ainihin wato zafi a halin da ake ciki. Mu da muke rayuwa irin Tudun Wada mun san irin ƙalubalen da ake da shi, kuma wallahi ba za ka gane tashin hankalin ba sai ga mutumin da yake da ƙananan yara. Yanzu lokacin da yara na Hassan da Husaini suke ƙanana, kafin a yaye su da bayan an yaye su, ka duba ka gani fa, yaro ga abin da za a haɗa shayi, ga komai, ya tashi sanda yake buƙata ya jira a dafa ruwan zafi a bashi. Amma wallahi wani lokaci sai dai a haƙura a sa a ruwan sanyi a kaɗa a basu, dan ba za su jira ba. To yanzu dan Allah ya kake tunani ga uwar da ta tashi da safe tana da irin waɗannan yaran, babu abin da za ta ci, gashi suna mata kuka, babu abin da za ta yi mai? Na san a social media kun ga bidiyon wata baiwar Allah da fita take yi, baban ya mutu, ta je ta nemo ma yaran abin da za su ci, mai mashin ya kare ta, ta dawo tana kwance ba ta iya fita. Yaran in ka kalle su, kowanne daga jiki za ka ga ga alamar yunwa nan ta riga ta bayyana a jikin kowanne daga ciki. Da haka da Allah, wanda duk Allah ya ara masa dama, da 'yan siyasa da malaman addini, ai koyi da A Malam Yusuf Guruntum ya wanda ya tara kaya, da Allah a fito da kayan nan a taimaki mutane. An shiga cikin wa ma adraka mal Aqaba, fakku raqaba aw ta'amin fi yawmin zai masu gaba. To wannan shine ɗaya daga cikin sakonnin da ragowar babu lokaci da zan isar da su. Bari mu ƙoƙari mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.